Mun fara tattaunawa game da rayuwar Sayyidina Uthman bin Affan, mun faɗi asali na da dangantaka su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun faɗi siffar jikin shi, mun faɗi rayuwar shi kafin zuwan musulunci, mun faɗi yadda ya auri 'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, da kuma yadda suka yi hijira zuwa Habasha da kuma suka yi hijira zuwa Madina, da kuma mun fara magana game da irin halayen shi na kyauta da halayen shi na gina rijiya da ya yi, wadda ake buƙatar wanda ya gina ta, Annabi sassa ya shela wanda ya gina ta zai samu aljanna. Za mu ci gaba da magana game da falalar shi a wannan shirin, kuma mu yi magana game da khilafar shi da kuma yadda aka zaɓe shi ya zama khalifa. Na farko dai mun yi magana cewa ya taimaka da ruwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baccin taimakawa da ruwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun faɗi mutum ne mai kyauta kuma mutum ne mai yawan ba da sadaka. Lokacin da za a je yaƙin Tabuka, Annabi sallallahu ya biɗi jama'a su kawo taimako. Sai da Abubakar ya kawo duk dukiyar shi. Annabi sassa ya ce, mika ban ma iyalanka? Ya ce, taraktu lahumullaha wa rasulahu, na ban musu Allah da manzon shi. Annabi ya karɓa yi mai addu'a. Sai na Umar ya kawo rabin dukiyar shi. Annabi sassa ya ce, mika ban ma iyalanka? Ya ce, taraktu lahum nisfaha, na ban musu rabi, wato duk abin da nake da shi na dukiya na raba biyu, na zo da rabi. Sai na Uthman shi Annabi sassa ya karɓa yi mai addu'a. Sai na Uthman shi kuma ya kawo, watan ya ɗauki nauyin mutum 10,000 zuwa wannan yaƙin na Tabuka, da abin da za su ci da abin da za su hawa. Ya ɗauki raƙumi 900 da doki 100, ya raba 1000 kenan, abin hawa 1000, mutane 10,000, su kuma da duk abin da suke buƙata ya ɗauki nauyin su. Annabi sassan ya ji daɗi, ya ce duk wanda ya tanadi wannan jeshin na yaƙi, to duk abin da ya ba zai cutar da shi bayan yau ba, watan ya mai alƙawarin aljanna. Ita ce masa'atul usra, lokacin wahala, kamar yadda Allah yana ba da labarin abin a cikin suratul Tauba. Cikin fallar Sayyidina Uthman, Annabi sassan ya taɓa mai alƙawarin aljanna. Wata ran Abu Hurairah yana bakin ƙofa, Annabi sassan yana ciki, sai wani ya zo yana neman izini ya shigo. Sai Annabi sassan ya ce, ka je kowanne ne ka ce mai ya shigo kuma a mai alƙawarin aljanna. Sai na Abu Hurairah yana zuwa sai ya ga Sayyidina Abubakar ne, sai ya ce mai Annabi ya ce ka shigo kuma yi ma alƙawarin aljanna. Bayan ya shigo ya zamna, sai aka ji wani ya kwankwasa. Sai Annabi sassan ya ce ma Abu Hurairah, ka je kowaye ne ka ce ya shigo kuma a yi mai alƙawarin aljanna. Ko da ya buɗe sai ga Sayyidina Umar ya shigo ya zauna, Annabi sallallahu alaihi ya yi mai alƙawarin aljanna. Sai wani ya koma kwankwasawa ya nemi izinin ya shigo. Sai Annabi sassan ya ce mai ka je ka ce ya shigo akan wata, ai kuma ka mai alƙawarin aljanna akan wata musiba da za ta samu shi. Aka je aka gaya masa Sayyidina Uthman, aka ce Annabi ya ce ka shigo kuma yi alƙawarin aljanna akan wata balwa, ala balwan tusibu, akan wani bala'i da musiba da za ta same shi. Ya ce ya roki Allah taimako, ya roki Allah tsari, ya roki Allah taimako na ya iya zama a cikin, ya iya haƙuri da wannan bala'in da wannan musiba. Cikin fallar Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, mutum ne wanda ya kasance mai tsananin kunya. Wata ran Nana Aisha tana ba mu labari, Annabi sassa yana zamne a cikin gida, sai aka zo neman, aka nemi izinin a shigo. Sai Sayyidina Abubakar ya shigo, yana nan zamne yadda yake, a sashen cinyar shi tana kware, ta sashen katattara shi tana kware. Da su Sayyidina Abubakar ya shigo yana nan zamne yadda yake. Sai Sayyidina Umar ya shigo ya nemi izini, shi ma ya shigo. Sayyidina Rasulullah sai yana nan yadda yake. Sai Sayyidina Uthman ya shigo, sai Annabi sun ya gyara jikin shi. Bayan ya fita, sun fita, Nana Aisha take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aka yi Sayyidina Abubakar ya shigo baka gyara zama ba, Sayyidina Umar ya shigo? Sayyidina Uthman sai ce, ala astahi min rajulin tastahi minhu mala'ika, shin bazan ji kunyan mutumin da mala'iku suke jin kunyar shi ba? Watan Sayyidina Uthman mala'iku suna jin kunyar shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗi, don shi ni ma nake jin kunyar shi. Kaga wannan nau'in girmamawa ne, kuma shi yana auren 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa sallam guda biyu, kamar yadda muka faɗi a cikin shirin da ya gabata. Haka in ka diba ina hadisan duk da muke faɗi, suka ji an ce Sayyidina Abubakar yayi kaza, Sayyidina Umar yayi kaza, Sayyidina Uthman yayi kaza. Wancan hadisin na zuwa yaƙin Tabuka a Jaishul Usra, an ce Sayyidina Abubakar ya kawo duk dukiyar shi, Sayyidina Umar ya kawo rabin dukiyar shi, Sayyidina Uthman ya ɗauki nauyin mutum 10,000. Sai ka ga cewa tare ake faɗin su ko da yaushe. Ji wannan hadisin shi ma ga ya cewa Sayyidina Abubakar ya shigo, Sayyidina Umar ya shigo, Sayyidina Uthman ya shigo. Ji wancan hadisin cewa Abu Hurairah cewa Sayyidina Abubakar ya shigo ayi mai alƙawarin aljanna, Sayyidina Umar ya shigo ayi mai alƙawarin aljanna, Sayyidina Uthman ya shigo ayi mai alƙawarin aljanna akan wata musiba da za ta samu shi. Duk wannan sai nuna maka mai sai maka wa'annan al'umma tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an gane daidai suke, tare suke. An gane daga Sayyidina Abubakar wurin falala, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Uthman.
Allah ya ƙara mishi yadda. Sayyidina Uthman mutum ne wanda yake mai soyuwa gun jama'a, yana cikin masu rubuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. An saukar da wahayi, wata Annabi ya amince mai cewa ya rubuta wahayi, yana cikin masu rubuta wahayi idan aka sauka ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Cikin fallar Sayyidina Uthman, Allah yana son shi, Annabi sassan yana son shi, Annabi sassan yana iya ɗaukan kowane mataki an taɓa Sayyidina Uthman, kuma Allah ya goyi bayan a ɗauki kowane mataki in an taɓa Sayyidina Uthman. Ya muka gane haka? A kissa sulhun Hudaybiya. A sulhun Hudaybiya Annabi sallallahu ya zo zai shiga Makka da shi da jama'ar shi mutum 1400. Sai aka tsare su a wani waje da ake ce Hudaybiya, aka gaya mutanen Makka ga Muhammadu ya zo zai yaƙan ku. Suka ce ba za su bari ya shigo mutum da ya zo ya yaƙe su ne. Sai ya aika musu Sayyidina Uthman, wata Annabi ya amince musu Sayyidina Uthman a matsayin na safir ambassador, wanda ya ɗan aike dai, wanda zai wakilce shi inda Qurayshawan Makka, cewa ka je ka gaya musu ba na zo yaƙi ba ne, mun zo ne domin mu yi umra. Sayyidina Uthman ya shiga ya gaya musu, sai jita-jita ta game gari cewa Sayyidina Uthman an kashe shi, saboda son da Annabi yake mishi da kimanta shi da yake yi. Ya ce lalle ba yaƙi muka zo yi ba, umra muka zo yi, kuma don shi ma muka aika shi ya je ya gaya musu. Amma in an taɓa Uthman to lalle lalle za mu yi yaƙi. Wata akan Sayyidina Uthman Annabi shirye yake yi yaƙi. Annabi ya shimfiɗa hannuwa ne, duk sahabbai su kowa ya aza hannun shi mai mu baya a cewa ku zo, duk da ba mu fito da makaman yaƙi ba, amma in dai an taɓa Uthman to za mu yi yaƙi. Bayan duk sun aza hannun sai Annabi ya ce hannu ya ce wannan na Uthman ne, sai aza hannu ne a madadin Uthman. Kaga falala biyu akan shi, Annabi ya shirya a yaƙi ya taɓa shi. Na biyu, ga hannun Annabi ya ce wannan hannun mana hannun Uthman ne, kuma Allah ya yarda da wannan abin da suka yi. Daga baya aka tabbatar da cewa ba a kashe shi ba, amma Allah ya saukar da wannan aya ya ce duk waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen cewa in an taɓa Uthman a yaƙi to Allah ya gafarta musu. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da mu'minan da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Me sanadiyar wannan bishiya, wannan mubaya'an da Allah ya faɗi cikin Qur'ani akan Sayyidina Uthman ne, Allah ya ƙara mai yadda. Kaga in yadda Allah yake son shi, yadda Annabi sassa yake son shi, yadda suke mai mudafa'a. Haka bai kamata a samu yau wani yana sukan shi cewa yayi kaza, wani na sukan shi cewa yayi kaza ba. Sayyidina Uthman mutum ne mai yawan ibada, an san shi da yawan qiyamul laili, an san shi da yawan azumi. Cikin ibadan da yake yi, yakan sauke Qur'ani cikin wuturi, ya karanta Qur'ani ya sauke cikin wuturi domin yawan ibadan shi da yawan karatun Alqur'anin shi. Allah ya ƙara yadda da shi. Lokacin khilafa, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, mun ce lamari ya koma ga Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar kuma bayan zai rasuwa, shi da kanshi ya zaɓi Sayyidina Umar ya ce a bashi. Bayan Sayyidina Umar zai rasuwa, mun ce ya zaɓi mutum shidda, wanda muka ce Sayyidina Uthman yana cikin su. Su ne Uthman, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Talha, Sayyidina Zubair, Sayyidina Sa'ad da kuma Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Su shida. Yasa ɗan ɗan shi Abdullahi bin Umar ya kasance na bakwai, wanda idan duk inda aka yi uku uku ya kasance in shiga an samu huɗu. To da aka zo zama, kamar da Imam Bukhari ya ruwaito, sai Abdurrahman bin Auf dama yana cikin su shiddan, sai ce ij'alu amrakum ila thalathatin minkum. Tunda mu shida ne aka ce mu zaɓi shugaba, mu koma rage yawan adadin sai ya koma mutum uku. Wata kaga mun rage. Ana cewa haka nan, faqala Zubair, sai Zubair bin Awwam ya ce qad ja'altu amri ila Ali, ya ce ni na sanya nau al'amari zuwa ga Ali bin Abi Talib, don haka ni na ban na jayi ma Ali nawa. Wa qala Talhatun qad ja'altu amri ila Uthman, sai Talha bin Ubaidillah ya ce ni kuma na jaye ma Uthman bin Affan. Wa qala Sa'ad qad ja'altu amri ila Abdurrahman bin Auf, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ni kuma na sanya nau zuwa ga Sa'ad bin Abi zuwa ga Abdurrahman bin Auf. Don haka yanzu muna da 'yan takara guda uku, wata cikin mutane guda shida da Sayyidina Uthman ya ce a zaɓa, uku sun jaye. Da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Umar afwan ya ce a zaɓa, yanzu uku sun jaye. Yanzu an bar saura Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce to ni ba na so, ni na tabbata wa'annan guda biyu da Uthman da Ali sun fi ni falala, don haka su nike so in jaye ma. Ya kama Ali bin Abi Talib sai ya ce laka qarabatu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana da kusanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal qidamu fil Islam, kana da riga ga musulunci. Ma qad alimta, abin da ka sani, watan ka san irin matsayinka a musulunci. Falillahi alaika la in amartuka la ta'dilanna wa la in amartu Uthman la tasma'anna wa la tuti'anna. Yace ya kai Ali bin Abi Talib, kai ka san girmanka a musulunci, kuma ka san rigonka a musulunci, ka san kusancinka da manzon Allah. Ina haɗa ka da Allah, idan na ce Uthman ya jaye maka aka baka wannan shugabancin bayan Sayyidina Umar, Za ka yi adalci? Kuma in nace a'a, ba kai za a baiwa ba, a baiwa Uthman bin Affan, za ka yi saurare shi, ka yi mai da'a? Ya ce eh, ya yadda. Thumma qala lil akhar, sannan ya ce ma Uthman bin Affan mithla dhalika, ya ga mai ce Uthman, ka san girman ka, ka san alƙawarin da annabi ya yi ma na aljanna, ka san falalarka, ka san girman ka a cikin wannan addinin. Idan na ce ka yi ma Sayyidina Ali bin Abi Talib mubaya'a, za ka yi mai? Idan kuma kai al'amarin ya koma gare ka, za ka yi adalci, ka yi da'a? Ya ce ya yadda zai yi. Dukkanin su bayan sun yi haka, falamma akhadha al-mithaqa qala, lokacin da ya riki alƙawari, kowane su mai alƙawarin cewa babu jayayya, watan babu husuma tsakanin mu, duk in shi aka zaba na ban mai, in ni aka zaba kuma na riƙa. Qala irfa yadaka ya Uthman, sai ya ce to Uthman, daga hannunka. Sai Uthman ya daga, sai na Uthman ya daga hannun, fa baya'ahu, sai Abdurrahman bin Auf ya mai mubaya'a. Thumma fa baya'a lahu Ali, sai Ali bin Abi Talib ya fara mai mubaya'a. Don haka sai na Uthman, Ali, sai na Ali shi ya fara mai mubaya'a. Don haka wannan kissa ta gaya mu ne da aka zabi sayyidina Uthman. Bayan an su shidda, uku sun jaye mu uku. Abdurrahman bin Auf na uku din sai ya ce to ni zan tsaya tsakiya. Kowane su ya bashi rantsuwa, idan kai aka zaba za ka yi adalci, idan waninka aka zaba za ka yi mai biyayya da da'a. Kowane su ya ce eh, sai daga hannun sayyidina Uthman, sai ce sayyidina Uthman, to kai na zaba akan wannan lamari. Don haka sai shi Abdurrahman bin Auf sai ya fara mai mubaya'a, sannan sai Sayyidina Ali ya mai mubaya'a inda mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci aka yi haka. Sannan jama'a suka zo kuma suka ci gaba da yin mubaya'a ga Sayyidina Uthman, Allah ya kara mishi yadda. Haka aka yi ma Sayyidina Uthman radiyallahu anhu mubaya'a, ya zan amirul mu'minin bayan Sayyidina Uthman, duk sahabbai suka yi mubaya'a. Cikin abubuwan da aka rawaito shi na falala akwai yawan kyautan shi, akwai tawazu da kankantar da kai, yana zama cikin mutane ana zama da shi, akwai yawan sallar dare, akwai yawan azumi. Sannan cikin abubuwan da ya yi akwai faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi ya lokacin Sayyidina Uthman masallaci ya karanta, sai shine na farko da ya fara buɗe wannan masallaci. Yana cikin abin da aka faɗi na tarihin shi, na falalar shi radiyallahu anhu. Ciki akwai haɗa Qur'ani, shine mutum na farko da ya haɗa Qur'ani waje ɗaya bayan sayyidina Abubakar ya haɗa Qur'ani. Sayyidina Abubakar haɗa Qur'anin da yayi, ya haɗa Qur'ani ne ya aje shi waje ɗaya. Shi kuma sayyidina Uthman bin Affan shi yayi wannan mushaf da ake kanta yana cewa Ar-Rasmul Uthmani, wata rubutun Uthman. Wannan Qur'ani da zaka buɗe ka ga a shafi ko kuma takarda 10 juz'i ɗaya, za ka ga juz'i yana sama sama. Wannan shi kuma wannan ya kasance bayan lokacin da Sayyidina Hudhaifa bin Yaman ya je wani gari ya iske mutane suna saɓani wajen karanta Qur'ani, ya zo ya ce ya amiral mu'minin, ka riski wannan al'ummar game da saɓanin da za ta yi ga littafin Allah tun kafin ta yi saɓani irin na Yahudawa da Nasara. Sai Sayyidina Uthman bin Affan ya sa aka karɓo mushaf da ke wajen Hafsa, sai ta ɗaya Sayyidina Umar. Dama bayan Sayyidina Umar ya rasu, Qur'ani ya koma hannun Sayyida Hafsa, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a karɓo musu su yi kofi za su mayar. Sai sa aka yi kofi, sai aka yi amfani da wannan Qur'ani. Su Zaid bin Thabit su suka rubuta shi, ya ce a aika shi duk garuruwa. Yanzu a ce ga Qur'ani wanda yake shine standard, wanda yake tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai ya rasu shine ya bari kuma shi ake karatu. Ta hanyar haka Allah da ma ya alƙawarin zai kiyaye Qur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala kiyaye Qur'ani. Sayyidina Uthman kamar muke labari shi, kamar Sayyidina Umar shi ma kashe shi aka yi. Suwa suka kashe shi? Khawarij, in zafin kai, masu ganin bayan shari'a da littafin Allah, suna so a yi shari'a. Wayannan su suka kashe Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mai yadda. Ko yanzu ko ina ana samun su, ba yau aka fara wannan mutum, lokacin Sayyidina Uthman aka fara shi. Ita ce fitinar da Annabi ya ce ya mai alƙawari aljanna akan fitina za ta samun shi. Mutanen daga Misira ba su taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su taɓa ganin Sayyidina Abubakar ba, suka taso suka ce Sayyidina Uthman ya yi kuskure bayan shari'a Allah, suka zo za su kashe shi. Da suka zo suka kewaye gidan shi, ya ce masa bai kada wanda ya yi faɗa. Da Ali bin Abi Talib, da Hassan bin Ali bin Abi Talib, da Hussein bin Ali bin Abi Talib, da Sayyidina Abu Huraira, da Talha bin Ubaidillah, da wasu sahabbai, da Abu Ubaida bin Jarrah, sun zo sun ce lalle lalle ba wanda ya isa ya kashe shi. Za su ce a'a, a kaina a zub da jinin musulmi ba zai yiwu ba. Ya ce ku ba su su kashe ni. Suka kashe shi. Daga baya aka yi ma Sayyidina Ali bin Abi Talib mubaya'a. Allah ya ƙara yadda da wa'annan sahabban, Allah ya karɓi shahadar shi. Ibn Kathir ya rawaito kissoshi da yawa cikin Bidaya wan Nihaya na abin da ya shafi azashi shugabanci da kuma abin da ya shafi kashe shi. Mai son dogon bayani sai ya koma a can. Wannan za mu dakata a wannan shirin. Muna roƙon Allah ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ƙara ba mu lafiya a jikinmu, ya ɗauke mana wa'annan bala'o'in.
Na rashin lafiyoyi da suke addaban mutane a ko'ina. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.